Assalamu alaikum masu kallonmu, 观众朋友们，大家好。 Barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na koyon Sinanci a sauƙaƙe, wato 汉语简单说。 A cikin shekaru 10 da suka gabata, ƙasar Sin ta sami gagarumin ci gaba a fannoni daban-daban, kuma zaman rayuwar jama'ar ta ya samu kyautatuwa matuƙa. To, bari mu waiwayi wasu abubuwan da suka faru a cikin waɗannan shekaru 10 da suka gabata ta hanyar koyon Sinanci. Kalmar da zan koya muka yau ita ce 消费, 消费, wato yin sayayya. Kamar yadda mukan ce, 网络消费在中国非常受欢迎. Wannan jimla tana nufin yin sayayya ta yanar gizo ya samu karbuwa sosai a ƙasar Sin. 网络 yanar gizo, 网络 yanar gizo, 消费 yin sayayya, 消费 yin sayayya. 在 ana nufin a ko a ciki. 中国 ƙasar Sin kenan, 中国 ƙasar Sin. 受欢迎 samun karbuwa, 受欢迎 samun karbuwa. 非常 sosai ko ƙwarai da gaske. 网络消费在中国非常受欢迎. Wannan jimla tana nufin yin sayayya ta yanar gizo na samun karbuwa sosai a ƙasar Sin. Daga shekara 2012 zuwa 2022, yawan kuɗin shiga na al'ummomin ƙasar Sin na ci gaba da ƙaruwa, kuma zaman rayuwar jama'ar ya samu kyautatuwa matuƙa. Shi ya sa ƙarfin yin sayayya na jama'ar ƙasar Sin ya ƙaru sosai. A shekara 2021, darajar jimillar kayayyakin yau da kullum da aka sayar a cikin ƙasar Sin ta kai yuan triliyan 44.1, kwatankwacin dalar Amurka kimanin triliyan 6.58. Adadin da ya ninka sau 1.1 idan aka kwatanta da na shekara 2012. Wato adadin ya ƙaru da kaso 8.8 a kowace shekara. Kuma yin sayayya ya kasance abu mafi muhimmanci ta fuskar inganta ƙaruwar tattalin arzikin ƙasar Sin. Mazauna sassan ƙasar Sin sukan je kantuna ko yawo a tituna bayan aiki domin nishaɗi, kuma wuraren yin sayayya iri daban-daban sun ƙara ci gaban birane sosai. Bugu da ƙari, sayar da kayayyaki ta yanar gizo, gudanar da harkokin kasuwanci a tsakanin 'yan kasuwa na ƙasar Sin da na ƙasashen waje ta yanar gizo, da kuma biyan kuɗaɗe ta wayar salula da sauran sabbin fasahohi da tsare-tsare na ci gaba da fitowa. Tsofin kamfanoni da masana'antu suna gaggauta yin kwaskwarima domin haɗewa da fasahohin zamani da na sadarwa, ta yadda za su sayar da kayayyakinsu ta hanyoyi guda biyu, wato ta hanyar da aka saba da kuma ta yanar gizo. Lamarin da ya ƙara bunƙasuwar tattalin arzikin ƙasar Sin ya kuma kawo babban sauyi ga zaman rayuwar jama'a na yau da kullum. To masu kallonmu, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon Sinanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi sallama yanzu, bari mu maimaita jimloli da na koya muku a yau. 消费，消费，网络消费在中国非常受欢迎。 To ƙarshen shirin kenan, kada ki cewa sai mu haɗu a shiri na gaba. 再见。